Amshi.
Takardar me wannan, Abbas?
Ba na jin da wata takarda da namiji yake ba mace da ta wuce takardar saki.
Saki. Abbas ne ka saka?
Na sake ki saki guda.
Duk irin mutunci da karamcin da na nuna maka, abin da zaka saka min da shi kenan? A daki mutum kuma a hana shi kuka? Duk wulakancin da kake min bai ishe ka ba sai da ka haɗa min da saki?
Ina ganin abin da ya dace da miki kenan. Kuma ba ni da lokacin da zan tsaya ne doguwar magana.
Allah ya isa tsakanina da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwar aure, mutuwar aure, mutuwar aure, mutuwar aure.
Ku tashi ku je ku canza kaya, za mu fita ko?
Mami, unguwa za mu?
Eh.
Kin ce kin daina zuwa nan tun da na ɓarar miki da ruwa a ɗaki.
Na faɗi haka. Amma yanzu na canza ra'ayi, tashi ku je ku canza.
Da Abba za mu?
Kai da Allah shut up. Ka fiye surutun tsiya. Ka tashi ka je kai abin da na saka.
Mutuwar aure.
Rahama. Me yake faruwa, lafiya?
Alaikum salamu. Rahama, lafiya? Me ya faru? Kin yi kunnen uwan shegu da ni. Ki gaya min me ya faru? Rahama, kar ki tabbatar min abin da yake cikin takardar nan haka yake.
Tabbas saki ne. Abbas ya sake ni.
Yanzu yaushe Abbas ɗin ya zama butulu mara mutunci har ya iya zalunci irin wannan? A matsayi da daraja irin taki da biyayyar da kike masa, ai bai kamata ya sake ki ba. Tsaya ma tukunna Rahama, me kika yi mishi har ya aikata wannan mummunan aikin a gare ki?
Babu abin da na yi masa, Hajiya. Kawai rashin mutunci ne irin na maza. Ina zaune a falo fa ya shigo ya same ni, kawai ya fara zazzagi na. Ganin ban kula shi ba ne ya fara zagin ku yana ambato sunan ku. Shine daga ƙarshe ya sake ni. Ni ina kyauta zaton matan da yake bi ni suka tunzura shi yayi wannan abin.
Neman mata kuma? Lallai Abbas, abin nashi hadda neman mata? Lallai wannan yaron ya yi wauta. Amma duk wanda ya ci tuwo da mumiya ya sha. Da ni yake magana. Ina zuwa. Sadiya, tashi tashi tashi. Maza ki je ki kirawo Laraba. Ki gaya wa Aisha ma. Duk ko su waye a cikin gidan duk su fito su zo mu haɗu mu je mu ce mu kwaso kayan Rahama.
Mami, lafiya, me yake faruwa ne?
Ina fa lafiya? Wannan yaron mara mutunci Abbas ne ya saki Rahama. Kuma ya kinga irin kankancin da ya mata da cin mutunci har ya ɗota da 'ya'yan.
Saki? Lalle Abbas ya tafka babban hauka. Saki?
Saki.
Yanzu wannan wahalallen yaron annamimi bai da kome ya zo nan gurin aka wanke shi, yanzu abin da zai maida mana shi, wato wuyan shi yanzu ya kai, ya isa, ya kai geji da zai ci mata mutunci har saki. To wallahi wannan butul ne bai da mutunci. Ai daga ganin shi simi simi, tun da na gan shi da cikin shi a sanye, na san ba mutumin arziki ba ne. Ko kuke daure mishi gindi a cikin gidan nan.
Da ni yake magana. Ki samu Ayuba direba, ki gaya mai ya ɗauko a korukunan nan da ita za mu tafi mu je mu ɗebo kayan. Maza maza yanzu nan. Zai ga hauka. Ba dai mahaukaci ba ne ba shi? Zai ga hauka. Za mu karanta mai nashi haukan ƙarami ne.
Yake ba. Zai gani. Wallahi zai gani tun da bai da mutunci ya sake ta. Kuma bayan shi ne da laifi. Wallahi kullum da shi ne da laifi, ku ba ku kallon laifin shi a cikin gidan nan. Wallahi zai gani.
Ai shi kenan. Wannan damuwar da kike yi ya kamata ki bar ta haka. Sai ka ce kin rabu da ɗan autan maza? Ki kwantar da hankalinki. Duk wanda ya ci tuwo da mumiya ya sha.
Hajiya, cin zarafin da Abbas ya yi min ba zai bar ni na daina tunani ba. Yau wai ni Abbas zai saka. Ni Rahama.
Ai sai ki.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Hajiya. Ashe abin da Abbas ya yi mana kenan? Wannan yaron bai kyauta ba wallahi. An yi butulu. Ai tun da na ga kansa yana wani fisge-fisge, to wallahi a yanzu na san zai iya aikata komai.
Ai kawai ki rabu da mutum ki kama Allah. Yaron da ba zai iya ɗaga ido ya haɗa ido da ke ba. Shine wai har ya koyi rashin mutunci da cin mutunci irin wannan.
Ai ba komai ba ne, ya koshi ne. Wallahi tallahi ya koshi, inda bai koshi wallahi ba zai ba. Ya riƙo wuya kamar marƙan lema. Ai wallahi na rantsi da Allah sai na mar rashin mutunci wallahi.
Ai duk wanda ya ci tuwo da mumiya ya sha zai gane kuran shi. Bari in ɗauko mayafi na mu tafi ina.
Suna waje, motar gashi an kawo shi kusa kusa da nan.
Ayuban yana nan?
Kwarai kuwa.
Hajiya, saba mayafi.
Laraba, ina zuwa, bari in ɗauko mayafin.
Haba.
Ina ne gidan?
Dakata, dakata.
A da Allah tsaya. Hajiya, faɗi abin da kike so a yi miki yanzu tun daga ma Allah ya kama gidan nan.
Abin da nake buƙata. Duk abin da ka gani a cikin gidan nan kar ka bar shi, ka fito da shi.
An gama.
Kai ina buƙatar ka shiga ta direct, ka shiga turakan shi. Duk abin da yake cikin turakan shi kar ka bar mashi.
Ko abinci ne, Hajiya?
Ka zama kafara can sha sha sha. Kaga sha sha sha. Duka kai dalla kafara can. Menene wannan? Kai kai. Baka san me zaka ɗauko ba?
Hajiya, ni fa ko abu mai rai na samu fa a ɗakin nan sai na kashe fa.
Ka amma dai dan me yasa na ce ka taho? A'a. Wannan su baka gani ba abin da ya tashi ya kwaso wa mutane?
Wallahi sai mu.
A'a. Ko carbi ka gani kar ka ban mishi, fito da shi.
Alhamdulillah.
Yawwa, yawwa.
Duk wani abu da kike da buƙata a gidan nan wanda zai bata masa rai, ya bakanta mai, ya kuntata mai, ya ɗatata mai, hajiya, ya riƙa cin makaki a makogaran sa, hajiya, na ya cikin ɗakin sa na kakkarya.
Ibrahim risho na ya lalace.
Kai, ni fa bana son fashashanci. Kaga abin da ya bige shi yake yi.
Wallahi risho na.
Kaga inda ake abin arziki, kaga inda ya kwaso. Ga zama gafara rabu da shi. Ka san menene? Ajiye ka je ka duba su agoguna su menene.
Kai mar yawa fa hajiya, daidai ni.
An gaya maka babu teloli ne kai kai kai, cika cika. Zan kafa ma wannan kyautar ta tsiya da aka bashi wacce ba cancanta ya ba fa.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, rabu da shi.
Wai kin ga kyautar karrama na gani wani abu a rubuta wai karrama hajiya, wannan mutumin da ya muku butulci wai shi za ka da na same sai na kakkafa mai akan sa wallahi hajiya.
A'a, ba zancen ma a kafa mai, rabu da shi.
Haka ne wa Buba, ki tambaye shi ki ji, shi ya sanya maka da Buba yi.
Je ka, je ka.
Wallahi na kama shi ko Allah sai na kakkafa mai.
Wallahi Hajiya, ko kin haƙura ko wallahi ba zan haƙura ba Hajiya.
Kai mai, shi ya sani.
Ni ba da ke gani Hajiya ba na son rigimar nan fa Allah ya ba masifa ruwan an fara.
Je ka, kai, ga irin naka nan a cici.
Kuma in ya zo ko za ku ga abin da zan mai na rantse Hajiya.
Kai, ji wannan lamasuruwar. Je ka, je ka.
A barka zuwa. Barka dai Alhaji.
Na za ka yi min kaya.
Na'am.
Na za ka yi min.
Saƙon Hajiya ne ta aike ni wallahi tallahi Alhaji. Ga ta nan.
Mai min da kayana.
Wayo Allah, la ilaha illallah. Hajiya, bara kika kani ne? La ilaha illallah.
Me?
Mai min da kayana.
Ba zai mayar ba, ni na saka shi.
Wayyo Allah.
Zo ka fita.
Hajiya, kina gani?
Fita da ce.
To bari na bi ta gefe.
Wuce ta kwata ina ba wanda ya isa ya taba ka.
Wayyo Allah.
Fita.
Kai, amma hannunka da shafi wallahi sai ka san kamare ni. Ka ci arzikin Hajiya, amma za mu haɗu a Madobi.
Je ka.
Kaɗan ka gani. Wallahi wannan sama taɓi ne. Da yake kai shashasha ne baka da mutunci. To duk abubuwan da muka yi dama lokaci muke jira. To yanzu lokacin ramuwa yayi. Kai butuli ne kai kuma shashasha ne kai. Wallahi sai kaga abin da za mu a cikin gida.
Waye butulu? Waye butulu? Ne miki kama da butulu? An mare ta. An mare ta, me za ka yi? An mare ta. Ajiyan kayana fa.
A?
Ajiyan kayana.
Kamar Sadiya. Yayi daidai saura ni. Don haka sai ka matso kuma ni ma ɗin sai ka sharara min marin.
Ba abin da zai sa in mare ki.
To tun da fatan hannunka ta fatan fuskata wallahi sai ka fita daga gidan nan. Kana tunanin gidanka ne? Wannan gidan ubanmu ne. Bari in ga maka, je ka nemi ubanka ya siya maka gida. Nan gidan ubanmu ne kuma da uba ake tuciya, bari in ga maka.
Gaskiya ne.
Ba rigan aro ba.
Lallai yau na tabbatar an zo a ci mutunci na. To amma ina so ku sani, akwai abubuwa da suka kauce wa ƙa'ida aka kuma karya doka. Hajiya, na yi mamaki yadda na zo na tarar da wannan abin na ganki a cikinsu, don ban taɓa zato ba.
Ni na ba da dama kuma ni na sa a yi. Don haka daga nan har bangon duniya inda akwai kotu ka je ka kai ƙara. Wuya na isa yanka.
Kotun kola kenan ko abin kotun koli ake cewa?
Kyale ya isa haka magana ki ban son wata magana kuma ta ƙare.
Shikenan.
Kai wai gida kake da shi?
A ina? Ha!
Wato Umma, bakina ba zai iya fasalta irin cin zarafi da cin mutuncin da na je na tarar a cikin gidan nan. Sun ɗauki dukkan abubuwan amfani a gidan nan sun farfasa. Sun ɓata ko'ina. Ni abin da nake gani, da suka zo su ɗauki iya kayansu, amma sai suka bi dukkan kayana na amfani suka riƙa fasawa. Kuma babban abin mamaki wanda na tabbata zai baki mamaki Umma, har da mahaifiyar da ta haife ta aka zo aka aikata wannan abu.
Ai idan za su yi wannan, duk abin da za su yi, in dai za su yi zuciyarsu ta huce, wallahi sun yi daidai. Sun kyauta da suka yi haka.
Umma, amma fa.
Ba na so na ji komai. Ai ni wallahi kama ban mamaki Abbas. Yadda kake na ɗauka ai kana da hankali, kana da lissafi, kana da tunani, kana da kuma sanin ya kamata. Duk na ɗauka ka san wannan. Amma a ce kai ne kai irin wannan, wallahi ka ban mamaki. Ai ko wani ne ya zo ya gaya min ya ce min za ka yi wannan abin, abin da kai ɗin, wallahi zan ce ba za ka iya yin wannan ba. A saninka da na yi, bai kamata ka yi irin wannan abin ba. Sun yi daidai.
Asabe! Assalamu alaikum. Asabe? Kaya na gani tsuburi guda a tsakar gidan nan, Lau yana ƙoƙarin shigar da su ɗakin baki. Allah ya sa ba auren wata ne ya mutu ya kwaso kayan ya kawo mana gida ba.
To wannan karan ba kayan kowa ba ne, kayan ƴarka ne. Domin kayan Rahama ne, mijin ne ya sake ta.
Yanzu cin mutuncin da Abbas zai mana kenan? Duba da irin tarbiyya da kulawa da muka bashi, da abin da zai saka mana kenan ya sako min yata har gida?
Ai ban da saki hadda cin mutunci, zagi kuma baka gani ba, ba irin zagin da bai yi mana ba. A gabana fa ya gaura fa Sadiya mari.
Abbas ɗin?
Abbas ɗin. Kana mamaki ne? ‘Ya'yan wannan zamanin? Ai za su aikata abin da ya fi haka. Ba a ba su amana 100% ga waɗannan ‘ya'yan zamanin. Dan baka ga yadda yake ta yunƙuro ba kamar zai zabga min mari yana ta tada jijiyoyin wuya.
Amma wallahi Da ya kuskura ya ɗau hannunsa ya mare ki, wallahi sai na sa an ɗaure shi har igiya ta saura. Kuma duk mahalukin da ya zo ya ba da haƙuri sai na sa an haɗa da shi.
Ai ku da ku ka nuna min kai namijin duniya ne.
Allah ya kau da ɓacin rana wata rana ya zo gidan nan ya ce ya zo ba da haƙuri, wallahi sai na mai da martani. Wallahi.
Wallahi Alhaji, aure tsakanin Abbas da Rahama ya ƙare.
Ai batun rantsuwa ma ki aje shi a gefe. Aure tsakanin Rahama da Abbas ai ta riga ta ƙare. Tunda abin da zai saka mana da shi kenan, da sharri ba da alkhairi ba. Ina zuwa. Dan Allah ki gaya min gaskiya. Menene ya haɗa ku kika dawo gida?
Abba, wulaƙanci ya manya da ke ni. Kuma ya zage ku da duk danginmu gaba ɗaya. Sannan daga ƙarshe kuma ya sake ni.
Na san zai aikata fiye da haka. Ai kaɗan da aikin ɗan adam butulu kenan. Yana rana ka fito da shi inuwa, kai kuma ya jefa ka. Wato duk irin halaccin da kai mishi Alhaji ya tashi a banza. Shi ne ya sako maka 'yar.
Wato Abbas bai cutar da ni da komai ba, kansa ya cuta. Kuma ina mai tabbatar miki sai an waye gari wata rana ya yi da na sanin abin da ya aikata miki. In Allah ya da kina gama idda zan aurar da ke ga mutumin da ya fi shi kima, ya fi shi daraja, ya fi shi mutunci. Amma kafin nan ni zan same shi kuma zan karanta masa laifin da ya yi, kuma ya kamata ya san haka. Kuma ina roƙonki don Allah kada ki ɗora wa kanki wata damuwar da za ki jefa wa kanki cikin wata damuwa. Kin ji? Allah miki albarka ciki. Abbas. Abbas.
Ba abin da zan iya gaya maka Musa game da wannan abin da ya faru gaskiya.
Abbas, dama ba da buƙatar jin komai daga gare ka. Amma dai na sani kaso 99 a rabo aurenka da Rahama kai ne ke da laifi.
Na yi mamaki da ka ce haka, kamar yaya?
Saboda kai kake da saki, kai kake da damar yin saki da hannayenka. Da ba kai sakin ba ai da hakan bai faru ba.
Assalamu alaikum. Barka dai ranka ya daɗe.
Aminu alaikum salam. In gaishe ki, Zainab.
Barkan ka dai ranka ya daɗe.
Yawwa ya ashe kin shigo?
Sai yanzu na shigo. Ina ganin shigowar ka ai tun ɗazu.
Ah, masha Allah.
Ga wannan oga ya ce a kawo ma.
Ce aka Ok, to shi ke.
To sai an jima.
Ok, to shi ke.
Abbas kenan. To sai yanzu na gane dalili da isa ka ƙi ka mai da Rahama. Ashe hankalinka ya tafi can a wani abin daban.
Ɗauke min hankali ka ce Musa. Ni ko me zai ɗauke min hankali a yanzu? Kawai dai fahimtar ka ce wannan. Amma ni na san ba wani abu da yake ɗauke min hankali.
Eh, ina magana fahimta. Bayan ga wuri ga waina. Komai a idona aka yi.
Kai dai a bar kaza cikin gashin ta kawai.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Ta yi baƙuwa. Kuma ta ce kai take son gani.
Ta ce ni take son gani?
Wai.
Ba ta gaya miki daga ina take ba?
Na ba ta gaya ba sai dai idan na fita in tambaye ta.
To idan kin je kin tambaye ta, in kin gamsu da abin da ta gaya miki, ki ce ta shigo.
To an gama ranka ya daɗe.
Yawa. Za ki iya zama ga waje nan.
To ai ba zama ba ne ya kawo ni.
To ko ma me ya kawo ki? Faɗi abin da ya kawo ki domin ina kan uzuri yanzu ka tarar da ni.
To na zo ne in ji dalilinka na cin mutuncin da kake wa kanwata, sannan da sakin da ka mata, sannan da zagin iyayenmu da ka dinga yi. Alhaji, bari ka sani. Ina so ka sani duk wani abin da kake tunkaho da shi a gurin mahaifinmu ka same su. Haka ne ko ba haka ba?
Na fahimci wannan sai na tashi tsaye kin ga tsawona. Ai idan kika ji an yi saki, to ina so ki san cewa dalili ne ke kawo shi. Sannan Ni ban ga kin cancanci ki zo jin ba'asin abin da ya sa na saki kanwarki ba. Baki kama da wacce ya kamata ta zo jin ba'asi ba. Sam. Idan turo ki aka yi, ba shakka an yi kuskure. In kuma taki ce ta kawo ki, to kin ya zarɓaɓi don baki cancanci zuwa jin ba'asin abin da na aikata ba.
Ƙwarai kuwa, gashi an turo yar iska. To ina so ka sani, baka isa ka ci mutuncin ƙanwata mu zuba maka ido ba tare da mun ɗau mataki ba. Za mu ɗau mataki akan abin da ka aikata. Sannan duk abin da kake ji da shi wallahi sai mun sauke maka.
Yau ba ranar mari ba ce ko kai hannu kamar yadda na saba. Amma ina so ki sani, kin ci darajar yau ofis ina kika so. Amma da na yi maganin ki a wajen nan. Amma duk da haka ina da zaratan matasan da za su iya ɗaukan min ke a ka su kai min ke waje. Don haka ki gaggauta fitan min daga ofis tun kafin sa su yi waje da ke.
Ko?
Wannan haka yake.
To bari in gaya maka, zan fita, amma ba don ina tsoron ka ba. Sannan ka saurari abin da zai biyo baya.
Babu abin da zai biyo baya. Zancen banza, zancen wofi.
Wai ni ka saka Abbas? Ni ka saka. Ka manta duk irin halaccin da na yi maka a rayuwa? Abba ya buƙaci ganinka, sai dai ina tunanin haɗuwarku.
Kina so ki ce Abba baya son tarayya ta ma da ke kenan. Balle har ta kai ga magana aure ko?
Ko kusa ba abin da nake nufi ba kenan. Ni dai kawai na san Abba yana son 'ya'yansa su auri 'ya'yan manya, baya so yaransa su sha wahala. Kusan zan ce matsalar da aka samu da auren Sadiya ne ya jawo haka. Mijin da ta aura ya kasance ya nunar mana cewa shi wani ne, aka amince masa ya aure ta, daga baya kuma muka zo muka gane cewa shi ba kowa ba ne.
Idan ku haka ne, to wannan yana tabbatar min da ƙarshen tarayya ta da ke ya zo. Domin ni dai Allah bai ƙadarta na tsinci kaina a cikin masu kuɗi ba. Asali ina so in tabbatar miki da cewa ni talaka ne ni. A kullum faɗi tashina da nake don ganin na samu abin da zan rufa wa kaina asiri na kuma taimaki mahaifiyata.
Ba za mu cire rai da kasancewa a tare ba. Idan mun yi sa'a, za ka ga mun zama miji da mata. Shi dai halin Abba duk duniyan nan ya fi son yaransa sama da komai. To na tabbatar idan muka yi sa'a wannan son da yake min zai iya rinjayarsa.
Wannan ne abin kwa da ya dace in damu da shi sosai. Bayan son mahaifiyata da nake a duniya, babu wani abu da nake so face ki, Rahama. Na ɗauki dukkan soyayya na ɗora ta a kanki. Kuma kullum burina in ga cewa tarayyata ta ci gaba da ɗorewa a tsakanina da ke. Ba na fatan abin da zai zo ya katse wannan alaƙar da take tsakanina da ke.
Jikina bai bani za mu rabu ba. Ya fi bani cewa za mu rayu tare. Kai dai kawai abin da nake so da kai shine duk tambayar da Abba zai yi maka, to ya zamana cewa ka faɗa masa gaskiya, kada ka kuskura ka masa ƙarya.
Dan Allah momi, dubai da ta wani gigi ce, ta ɗauka mijin arziki za ta aura? Wallahi ina kallon ta jiya haka ta kwana tana sallah ba ta yi bacci ba.
Ai kunnen ƙashi ne da ita. Domin na sha gaya mata cewar mahaifinku fa ba zai taɓa yadda ta auri wannan ɗan talakawan ba. Amma duk da irin wannan ta kasa ɗaukan darasin auren kike da Abdul maƙaryaci.
Babu abin da ya haɗa Abbas da Abdul ta kama ko kuma ta halayya. Abbas baya min ƙarya, bai taɓa min ƙarya ba, shi da gaskiyarsa ya fito. Ba shi da wani aibu banda talaucin da yake fama da shi. Umma dan Allah, ki yi haƙuri, ke kaɗai ce za ki iya wa Dadi magana. A samu ya yarda da wannan abin.
Wu wace ni da shiga shar ba shanu. Halin ɗan adam ba wanda ban sani ba, ba kuma irin wanda ban gani ba. Ɗan adam butulu, mutum yana cikin rana ka janyo shi inuwa, shi kuma ya ƙoƙarin tura ka cikin ranar. Ba dai kin ce kin ji kin gani ba? Tsayuwar daren ce bata ishe ki ba sai ki ta yi. Ni kam ba abin da ya min zafi ba kuma ruwana a ciki.
Yarinya, kina ƙoƙarin sanya kanki inda ba za ki iya fitar da kanki ba. Dun ko wallahi ke ma sai kin ɗana.
Barka da zuwa.
Kai ne Abbas?
Eh, ni ne Abbas Alhaji.
So,
Bismillah. Alhaji, barka da yamma.
A duk faɗin garin nan wane ne mahaifinka?
Alhaji, ni maraya ne. Mahaifina ya rasu.
Mecece sana'arka?
Ina koyarwa ne a wata makarantar firamare. Amma na yi karatu kuma ni graduate ne.
Amma ko ka san cewa Rahama bata fito a ƙaramin gida ba ko? Kana sane da cewa Rahama ta samu tarbiyya a gidan nan? Wai ma tukunna me ya ƙarfafa maka gwiwa har ka zo gaban Rahama ka kalle ta ka ce kana son ta kuma kana son ka zauna da ita rayuwar aure? Kana tunanin za ka iya ciyar da ita, ka kula da lafiyarta?
A irin albashin da nake ɗauka, Alhaji, da kuma yadda na fahimci tarbiyyar da kuka ba wa Rahama, wannan shi ya kwaɗaitar da ni in yi rayuwar aure da ita. Kuma ina sa ran bi iznillahi ta'ala albashina zai iya isa ta wajen riƙe Rahama da ciyar da ita da tufatar da ita.
Tashi ka tafi ka bani guri.
Na gode Alhaji. A huta lafiya.
Amma Alhaji, gaskiya ban ji daɗin abin nan ba. Ka ɗauki Rahama ka ba wa Abbas aure, kuma ka ba shi aikin yi, sannan har da gidan da za su zauna kuma wai kyauta.
Wato Hajiya, kin san wani abu? Ni kaina wallahi ina mamakin haka. Saboda abin da ni na sa a raina shine duk ranar da yaron ya zo gabana ya tsuguna, na ci alwashin sai na masa kora, kora ma irin ta kare. Amma daga cikin irin zantattukar da ya fito daga bakinsa sai na fahimci yana da gaskiya. Sannan uwa uba yana da confidence. Ke confidence ɗinsa ne ma ya sa na ga ya kamata in jawo shi kusa da ni.
Ina gudun ne kada abin da ya faru da Sadiya ya zo ya faru da ita.
Insha Allahu haka ma ba za ta faru ba. Saboda ina kyauta zaton in Allah ya yarda Abbas ba zai zama kamar Abdul ba. Saboda shi wannan yaron Abbas na fahimci babu tsoro a tare da shi, kuma yana da gaskiya. Yana da ilimi mai zurfin gaske. Matsalarsa ɗaya ce a rayuwa, ba shi da gata. Amma duk inda ya samu gata da kulawa daga gare mu a dalilin 'yarmu Rahama, na mai tabbatar miki za su ji daɗin zama da juna.
Abin fa da nake gudu, yaron nan kada ya zo mu sakankance ya ci gajiyar mu, sannan kuma daga baya ya zo ya daka tsalle ya ce ba mu isa ba fa.
Haka ne, amma ina ganin kamar Abbas ba zai mana haka ba. Amma mu ci gaba da addu'a, insha Allah, domin an ce ba a yaban ɗan kuturu.
Haka ne, sai ya kwana 40.
A zahirin gaskiya ban san irin farin cikin da zan nuna yau akan abubuwan da suke tunkarar mu ba. Allah dai ya saka Abba da alkhairi. Allah ya biya shi. Allah ya sa ya gama lafiya.
Da ka ci gaba da bijiro da abin da ke zuciyarka, da ba mu samu nasarar da muka samu ba yanzu. Dadi yana da sauƙin kai, musamman in ka faɗa masa gaskiya.
Aiko ni na tabbatar da haka. Ka ya bani aiki, ya bani gida. Sannan ya mun gagarumar kyautar da babu irinta. Ita ce ya bani ki.
Wannan nasara tamu ba wani abu ba ne ya sa muka same ta illa ƙarfin addu'a. Daga lokacin da muka bijiro da abin da ke zuciyoyinmu, ina tabbatar maka da sallah nake kwana da shi nake tashi. Ina roƙon Allah ya sa mu kasance a matsayin miji da mata ni da kai.
Har na daɗa jin daɗi. Wato dama duk abin da kake nema a wajen Allah, har in za ka yi addu'a, to ka sa a ranka kana tare da nasara kuma Allah zai biya ma buƙatarka. Mutane wani lokaci suna sha'afa ne har su shiga wani hali suna mantawa da dukkan wata buƙata an ta bujuro musu, To su koma ga Allah su yi addu'a.
Gaskiya ne. Sai kuma zancen abubuwan da za a yi a biki, Dadi ya ɗauke maka komai, yanzu haka ma shirye-shiryen su yayi nisa.
Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya biya ki wannan abu da kika yi.
Amin. Amin amin.
Ban san yadda zan miki godiya da za ta kai daidai da abin da kika yi min ba. Hakika na sama wa 'ya'yana uwa ta gari, na kuma tabbatar da in sun zo za su yi alfahari da ni. Za su yi farin ciki da samun uwa irinki. Allah ya ban mu tare.
Amin amin.
Gaskiya yar uwata, kina ƙoƙarin faɗawa rami. Ramin da kuma idan kika faɗa wallahi da kyar ki fito.
Faɗa a rami kuma? Wani abu ne ya faru?
A matsayina na yar uwarki ya zama dole ne in faɗa miki gaskiya ko kina so ko ba kya so. Me Abbas zai ƙara miki? Me kika ga dangane da Abbas har ki naci sai kin aure Abbas? Ke kanki ki sani kin tashi a gidan arziki kuma babban gida. Kamata yake nemo wani wanda ya tashi mana gidan arziki dan babban gida sai ki aura. Za ki je kina son talakan da bai da cin yau bai da cin gobe? Ai wannan tsiya zai kara miki. Masu iya magana suka ce ƙwarya tafi ƙwarya.
Bai kamata mu riƙa mantawa da koyarwar da addinin Musulunci ya yi mana ba. Mu riƙa hawa turbar sheɗan. Da arziki da talauci adin na Ubangiji ne, kuma ba mutumin da yake zaɓa wa kansa arziki ko talauci.
Kin ga ni ban nema ki tada jijiyoyin wayanki ba. Kina min wa'azi. Ni gaskiya na zo na faɗa miki a matsayinki na 'yar uwata. Amma na ga alamun kamar ba za ki ɗauka ba.
In dai wannan ne gaskiya to ba na so kuma ba zan ɗauka ba. Idan muka yi aure insha Allah Allah zai ba mu yadda za mu yi da ni da Abbas ɗin.
Da yanda za ku yi mana. Ai da yanda za ku yi. Ba ki ga abin da daɗi ya mishi ba. Daɗi fa ya bashi aiki, ya bashi gida, ya bashi mota. Yo ko yana cikin gado mu ai iya rabon shi da zai samu a cikin kasan gado kenan. Wallahi ni ban yi da ina gama kai Abbas ma asiri wa daɗi.
Babu wani asiri, kawai tsantsar addu'a ne. Kuma ko yanzu wani abu ya taso ba abin da zai kawar da shi banda addu'a.
To, masha Allah. Godiya nake Rahama. Again? Ha, wato, kin san me? Da fa ban aure ki ba. Na tabbata da yanzu ina gidan asibiti a kwance. Ko kuma da ina gidan mahaukata yanzu gaba ɗaya ma na tafi.
Ai, ni ma na tabbata da ni ma ina asibitin mahaukatan ina fizge-fizge.
Ki dai za dai kirama dai kawai za ki ce idan na faɗa ke ma kin faɗa.
Ka san abin da ya fi ban mamaki? Yadda Dadi ya amince da auren mu nan aka yi shi cikin gaggawa sannan ya sama maka aiki ingantacce. Kaga za mu yi rayuwar mu cikin inganci kenan.
Addu'a ce kawai. Kin san addu'a an ce makamin mumini. Shi fa musulmi ɗan gata ne a wajen Allah. A duk lokacin da abu ya shige maka duhu ko kuma kake da buƙatar wani abu, kawai hannunka za ka ɗaga ka roƙi Allah. Sai Allah ya biya maka buƙatunka. Ba maganar boka ko wani tsibbace-tsibbace. Amma wasu mutanen ba su gane haka ba.
Gaskiya ne.
Wato Rahama, na fawwala ko kuma na miƙa dukkan ragamar rayuwata a hannunki. Ina fatan za ki haifa min 'ya'ya masu nagarta, masu albarka. Ina so ki riƙe ni a matsayin miji kuma masoyi na gaskiya. Kamar yadda na ƙudura a raina cewa zan riƙe ki da gaske ba tare da wata matsala ba.
Insha Allah.
Kuma za mu yi rayuwar aure mai inganci tsakanina ni da ke.
Allah ya ba mu sa'a.
Me ya kawo ka gidana?
Abba, barka da yamma.
Ba na buƙatar gaisuwarka. Macuci, azzalumi, Ka sake min yar, ka ci mutuncinta, ka wulaƙanta ta. Ka dawo gida kana so ka yi bikonta, to baka isa ba, ba ku zan kuma laminta ba. Maganar gaisuwarka kuma bana buƙata, tashi. Tashi!
Abba, ni ba ma wannan ne kana ba. Na zo ne in jaddada maganar Allah. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa a duk lokacin da aka saki mace, ma'ana aurenta ya mutu, kamata ya yi ta zauna a ɗakin mijinta domin ta cika kwanakin iddata. To da na zo sai na tarar Rahama ta dawo gida, shine na zo domin in mata tuni.
Shut up. I said shut up! Ka sake min yarinyar ne ta dawo gida kuma ka ce kana tunanin ta zauna a gidanka ta yi idda? Who are you? I said who are you? Gidan ubanta shine gida, ba gidanka ba. So kake kaskantar min da yarinya?
Abba, maganar Allah na zo jaddadawa ne.
Kamun shiru. Kar ka raina min hankali mana. Wa ya gaya maka cewa Rahama kaskantacciyar yarinya ce?
Abba, Allah ne ya faɗa. Ba ra'ayina ba ne, na kuma zo ne domin in jaddada.
Fita min daga gida. Idan baka fita ba, billahi lazi sai na ɗaure ka ɗaurin da har abada ba za a san inda kake ba. Get out. Lalle yaron nan ya cika cikakken mara kunya. Kin san abin da ya tare ne yake gaya min? Cewa ya zo ya ji dalilin da isa me isa matarsa Rahama bata zauna a gidansa ta yi idda ba.
Ye?
Wallahi Allah ni da na gan shi na zaci cewa ya zo ne ya nuna min nadamar abin da ya aikata a sulhunta matarsa ta koma.
Zai fiye da haka ma. Ai da ganin kura za ta iya cin mutum.
To wallahi, wallahi kin ji na rantse, duk ran da ya kuskure ya sa kafarsa a gidan nan da niyyar ya zo ya ba da haƙuri Rahama ta koma gidansa ya mai da aurenta, to wallahi a wannan ranar zan nuna man ni tantagaryar mara kunya ne. Wallahi.
Duk saƙon da ka bari, kar ka damu, ko ya zo ya tarar baka nan ne zan iya aiwatarwa. Amma ba komai. In dai saki bai kawo shi ba, ai aure zai kawo shi, ko kuma in aure bai kawo shi ba sakin zai kawo shi ko? Shikenan.
Hajiya,
Eh, lafiya dai?
na gajiya.
Ba gajiya.
Hajiya, ana salama da Hajiya Rahama.
Rahama, waye?
Alhaji Abbas ne.
Abbas.
Abbas. To ni kuma me zai min?
Bi koma.
Wato lokacin da nake jira ya zo.
A ce min tana zuwa?
Eh.
Wai ka tashi ka tafi, me haka ne? Sai faman zakiya kake, ya haka ne kai? Ba za ki ba, ina za ki zo na Allah ne.
Me ya kawo ka gidanmu?